Ce
Duk dai tsayin suke ta tambaya.
Batun masallacin Kudus da aka yi magana, ana ji ko? An yi tambaya mitarsa. To mitarsa daga ɓangaren gabas, an gane, idan an ɗauki shi masallacin daga ɓangaren gabas yana da mita 491. 400. To daga ɓangaren yamma kuma yana da mita 462. A'a, yamma. Ɓangaren yamma. Daga ɓangaren arewa yana da mita 310. 310. Daga ɓangaren kudu yana da mita 281. Wallahu a'lam.
To, malam, tambaya ta gaba aka ce wai malam ka ce masallacin Qudus wai biyu ne. Wanne ne aka yi?
A'a, baki fahimta ba. Masallacin Ƙudus da ake magana, kun gane ko, masallaci ne guda ɗaya. Masallacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yayi Isra'i da Mi'raji ya je yayi sallah. Abinda nake cewa yanzu, bari in baku misali. Da yawan mu nan mun san masallacin Kofan Mata, masallacin Shehu Ahmadu Tijjani. Akwai wanda suka san masallacin Shehu Ahmadu Tijjani? Idan kin shi Kofan Mata, yanzu idan aka je wannan masallacin, babban masallacin na Juma'a ba yana nan ba, eh? Daga kusa da shi da yamma fa akwai wani ko babu? Akwai ko babu? To idan an zo ana maganan masallacin Juma'a na Kofan Mata, wancan ake magana ko wannan? To wannan shi wancan da aka yi, kun gane ko, wato wani guri ne aka yi shi kamar ka ce ko gurin mata ko wani abu, amma wannan da na gaya muku bakin shine masallacin Kudus. Wallahu a'lam.
Malam, Allah ya saka alkhairi. Malam, wai an ce da yaƙin masallacin Qudus za a yi tashin alkiyama ne?
Bayan me? Ban gane Ban gane ba.
Tambayar da aka rubuta. Wai an ce a masallacin Qudus za a yi tashin alkiyama.
A'a, masallacin Kudus, kun gane, wannan gurin ardul ma'araka guri ne dama, wato guri ne, dandali ne na rigima.
Gane.
Saboda Allah ya ce alladhi barakna haulahu. Hikimar da take wannan gurin shine duk mutumin da yake riƙe da, bari in tambaye ku, yanzu masallacin Kudus a hannun musulmi yake ko a hannun Yahudawa ko a hannun Kiristoci? A hannun suwa yake a fahimtar ku? A hannun Yahudawa. Yanzu tattalin arzikin duniya a hannun suwa yake? Tsaro fa a hannunsu yake? Siyasa? Saboda suna da wannan masallacin da Allah ya ce mai albarka ne. Kun gane ko? Shi wannan masallacin akwai sirri, akwai albarka a cikinsa. Duk wanda ya riƙe wannan masallacin, to shi yake da gudanar da duniya. Allah ya da shi hannun.
Amin. Namu ne damu. Ce malam, wai duk a cikin masallacin aka ware gurin guraren bauta na addinai daban-daban?
Kamar yadda na gabatar muku, Sayyidina Umar, Allah ta'ala ya kara masa yarda, a wannan mitas ɗin da na faɗa, kun gane ko? A mitas ɗin nan da na faɗa na masallacin gabaki ɗaya, ba wai ana nufin a cikin nan sai aka ce nan musulmi, nan wannan, a'a, kowanne akwai gurin da aka ware masa wanda ya sha bamban, yana da nisa tsakanin wannan da wannan. Kun fahimta? Yana amma shi masallacin, yanda na baku misali da masallacin, kun gane, shi wannan gurin shine na musulmi gaba ɗaya. Musulmi su suka fi kowa samun guri mai faɗi mai yalwa, wannan gurin nasu. An gane? Allahu a'lam. Shikenan.
To, malam, kabbara.